One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Betta Edu ta isa shalkwatan hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC da ke Jabi a Abuja da misalin ƙarfe 11 safiyar jiya, kamar yadda wata majiya ta shaida wa kamfanin wato gidan talabijin na Channels. Ministan dai da ke cikin rikici a baya-bayan nan ta isa ofishin na EFCC dai tare da lakiyar wato mataimakanta da kuma lauyoyinta, inda ta so amsa tambayoyi daga bakin masu bincike na hukumar ta EFCC. Bayyanar Edu a ofishin EFCC ya zo ne kwanaki kaɗan bayan da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bada umarnin dakatar da ita nan take, biyo bayan zarge-zargen da ake mata na amfani da ofishinta ba bisa ka'ida ba. Edu dai ta afka cikin wannan wato dambarwa ne na naira biliyan wato miliyan 585 wanda ya shafi ma'aikatar jin kai, lamarin da ya janyo cece-kuce daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da ma 'yan fafutuka. A halin da ake ciki dai, EFCC na kuma tuhumar magabaciyar Edu, wato Malama Sadiya Umar Farouq, bisa zargin karkatar da naira biliyan 37.1 a lokacin da take riƙe da mukamin minista a wannan ma'aikata.